Zai wadatar da mu da ni'imominsa. Idan kuma ya zamanto cewa muna akasin haka, sai Allah ya ba mu abin da muke ainihin ma'ana burin, ya ninka mana, bai biya mana buƙata. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, la ta'addu wa la tuhsa. Ni'mar Allah, kai kanka idan ka duba da yadda Allah ya halicce ka da yadda ya samar da kai, ai ya wajaba ka gode wa Allah. Saboda haka akwai godiya daga bawa zuwa ga Allah, akwai godiya daga bawa zuwa ga bawa. Mutum ne kai ma abin alkhairi ya ce, wani na gode, Allah ina son wannan. Saboda haka mu riƙa ainihin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ni'imomin da ya ainihin yi mana da ainihin halayen da muka tsinci kawunanmu. To sai ga Allah ya mana tabadili, ma'ana gurin da muke ainihin ma'ana firgici da razani a kansa, sai Allah ya kawo mana ainihin nutsuwa a wannan bagire. Allah ka ba mu nutsuwa. Muna gode mata yadda ya kama wannan wata na ainihin ƙida, wata na ainihin ma'ana harama da aikin hajji. Domin Allah dama da Allah ya ce: alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihi al-hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Wannan wata yana daga cikin harama da aikin hajji, wanda ga hujjajenmu ana ta ibansu ana kai su. Ya Allah, muna roƙon ka sa a yi jigilar su lafiya, a gama lafiya, su dawo mana lafiya. Wanda kuma Allah ya yi wa'adinsa a can, Allah ya gafarta musu. Domin damar tafiya ce wadda ake so ka yi ban kwana kamar za ka tafi kenan. Duk wata ma'amala ta rashin daɗi ka gyara ta, ta koma mai kyau. Masu bin ka bashi, ɗauki ka biya su. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kai hajji ba rafasu, ba fusuku, ba jidal, za ka je ka yi ne ka dawo kamar nan mahaifiyarka ta haife ka a duniya. To saboda haka sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tazawwadu. Guzuri ne idan muka duba, akwai guzuri na takawa, na tsoron Allah. Ka sanya tsoron Allah da ikilas a wannan hali da ka sanya a gaba. Ka sanya guzuri na aljihu wanda ainihin ma'ana zai hane ka ga barin tambayar 'yan uwa musulmi ababen hannunsu. Mafificin guzuri a takawa, tsoron Allah. Domin idan ka je wannan bigire, wuri ne za ka tadda ainihin wani zungurar kama zai yi don ku yi ainihin ma'ana jidal ɗin da shi. To amma idan ka sanya haƙuri kamar yadda malamai suka yi ma bita tun daga nan har zuwa gare ka can, ba su barka ba, domin akwai wa'annan tawagogin da za su ta tunasar da al'umma akan wannan ainihin abin da suka sanya a gaba na aikin hajji. Domin za ga wani ya sa gaba ba don Allah ya tafi aikin hajjin ba, don ya cimma wasu ainihin ma'ana manufofinsa. To Allah ya ce duk abin da za ka yi don Allah. Isa Allah ya ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Kuma babu laifi a gare ku daga nan gida ku sayi abin da za ku samu amfani a can wannan gari na garin Makka. Ma'ana abin da kake ganin ka je za ka samu riba, halal ne. Haka can idan ka je sai ka ga abin da ka kawo shi Najeriya zan samu amfani, sayo kawo shi. Allah ya halatta wannan. Amma za ga ainihin mutane, za ga idan an je wannan guri, wani ɓangare da za ka su ba abin da suka sanya gaba illa zancen siyasa. Wani zancen na ainihin munafurci ne, na cin naman wancan ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Wanda kuma ka sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, idan kana wannan garin, idan ka aikata zunubi, sai an ma ninkin fiye da ainihin na ƙasarka na Najeriya ko na wata ƙasar. Haka idan kai aikin lada, haka za ka samu wannan ladan. Ya Allah, muna roƙonka ka yassare wa al'ummar musulmi zuwa ga ainihin wana wannan guri. Akwai abokinmu da Allah ya kira shi, Allah ka sanya su je ainihin ma'ana lafiya. Wani bayan Allah wajen su 10 ya ce ya biya musu. Saboda haka duk abin da za a yi, ka sanya Allah. Idan Allah ya sa ka amsa kiran nan wanda Annabi Ibrahim ya taka dutsen Abi Qubais, ya kira al'umma, ya kira musulmin duk duniya, hahuna wa hahuna, ya ce ku zo ga Ubangiji ya gina muku ɗaki na yin aikin hajji. Wata fat ya juya ma'ana sassan ainihin ma'ana yankin dama, yankin hagu, bayansa, gabansa, wanda duk Allah ya sanya ainihin ki amsa wannan kiran, za ga ya je wannan gari. Ya Allah, ka sanya al'umma musulmi su amsa. Mu kuma Allah muna roƙon ka daɗa me da mu wannan gari, domin guri ne abin kwaɗayi a gurinsa. Don mutum da kaga baya ainihin ma'ana sauƙi da bege ga wannan, to ba bai san me yake ba. Gari ne wanda ka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gari ne wanda duk wanda ya je ba shi da gurin aikin hajji sai a garin Makka. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina, amma ziyara za ta kai ka gurinsa. Duk wani aiki yana wannan yanki. To kaga ko ya kamata duk abin da za mu, to mu duba Allah, mu sanya ikilasi da tsoron Allah akan abin da muka sanya a gaba. Saboda haka aka ce fa idza afaltum min Arafat fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Saboda haka yayin da ainihin ma'ana muka ainihin ma'ana tafiyar mu da dawo mu zuwa ga ainihin ma'ana Arfa, nan wannan dutse Mash'ar Haram da masallacin da yake kusa da shi, mu ambaci Allah fiye da ainihin iyayenmu da kakanninmu da suka ambaci Allah a wannan. Allah ka ba mu dacewa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana zaman lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Dukkan abin da zai zo ya dame mu, ya fitince mu, Allah mun kai kuka gare kai mana maganinsa. Wannan tsadar rayuwa, ya Allah muna roƙonka, Allah ka sauke mana, Allah ka ɗaukake mana ita, Allah ya kawo mana sauƙi. قولوا قولي هذا وأستغفر الله